Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Madubin Afirka. Kamar dai yadda aka sha gabatarwa a kafafenmu na sada zumunta, wannan shiri zai dinga tattaunawa ne da waɗanda suka fuskanci matsaloli irin na garkuwa da mutane. Kana kuma shirin har ma zai taɓo muku irin matsalolin da ake fuskanta a yayin tafiye-tafiye ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma za mu dinga taɓo abubuwan da suka shafi safarar miyagun ƙwayoyi, daga ina matsalar take, kana kuma har ma da matsaloli irin na cin zarafin jinsi da dai sauransu. Kana kuma wannan shiri za a dinga kallon shi a dukkanin tasoshinmu da ke kafofin sada zumunta. Sannan kuma za a dinga haska wannan shiri a tashar Dalla-Dalla TV, wato na Madubin Afirka. A yau shirin namu zai fara ne da bako wanda ya tsinci kansa a matsalar garkuwa da mutane, wanda bakon namu muna tare da shi. Malam Shehu, sai ka gabatar da kanka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Shehu Haruna.
To Malam Shehu Haruna, barka da zuwa Madubin Afirka.
Alhamdulillah.
To Shehu Haruna ba shi ne ainihin sunan shi ba, mun saka ya sunan shi ne sakamakon dalilai na tsaro da sauransu. Sannan kuma za ku ga cewar mun rufe fuskarsa don masu kallon mu za su yi tunanin ya fuskarsa a rufe. To shi ma dai duk dalilai ne na tsaro da kuma irin yanayin da ya shiga a lokacin da yake hannun garkuwa da mutane, wanda har yanzu sabida yanayi na lafiyar ƙwaƙwalwa da sauransu bai mance da wannan abu ba. To Malam Shehu, ga ka a cikin shirin Madubin Afirka. Da me za ka fara? Kai ma ka yi zama a wannan wuri inda aka yi garkuwa da mutane. Me ya fara faruwa?
To abin da na farko, abin da ya fara faruwa da mu, mu dai muna kan hanya zuwa Kano.
Na'am. Daga ina?
Daga Zamfara. Mun baro Zamfara kafin mu ƙaraso Tsafe. Abin da ya faru da mu kenan, muka haɗu da wa'annan masu garkuwa da mutane. Muka haɗu da wa'annan masu garkuwa da mutane, suka tare mu a mota, suka harban mana tayan mota. Daga nan sai suka kora mu cikin gonaki. Muna ta tafiya dai gudu gudu dai, sauri sauri haka, har kusan awa 3.
Kamar daga misalin ƙarfe nawa abin ya fara?
Kamar misalin 12:30 ne dai haka.
Na rana.
Na rana kenan abin ya faru da mu.
Na'am.
To muna tafiya dai, suna kora mu dai, akalla dai mun yi tafiya kamar ta awa 3.
Wanda a lokacin akalla kun kai kamar ƙarfe 3 kenan.
Mun kai ƙarfe 3 kenan. Suka je suka ajiye mu a wani guri. Da farko dai suka ajiye mu a gindin wata bishiya, sai suka ce to mu tashi daga nan, za su kai mu kan wani dutse, a nan za a ajiye mu.
Na'am.
To suka sake tashi mu, mun fara tafiya, sai suka canja akalar tafiyar tasu kenan, sai suka kai mu gindin wasu bishiyoyi ƙanana, suka ce mu kwakwanta a gurin.
Na'am.
To bayan da haka muka kwakwanta, sai daga baya sai
Amma karka ce na dawo da kai baya, a lokacin da aka kama kuɗin kun kai kuku nawa?
Mu uku ne.
Oke, ku uku ne gaba ɗayan ku.
Uku ne gaba.
Karamar mota ce kenan, ba wai mota ta haya ba.
Ba Mota ce ta haya ba.
Na gane. To su kansu masu garkuwar da
To masu garkuwar gaskiya suna da yawa, saboda a babura suka zo, goyon biyu biyu suka zo. To da
Da wasu makamai ne a hannunsu?
A da makamai sosai ma, manyan bindigu. Dan ɗaya bindigar wanda ya harbi tayan motar mu, ba zan mancewa, 49 ce a hannunsa.
Banda AK 47?
Banda su a Duk ba mai AK gaskiya, duk babu mai AK. Daga 49 sai irin wannan bindiga mai carbi dai haka dai, duk su ne.
Manya-manyan
manyan bindigu gaskiya. Dan ba AK gaskiya a ciki, duk ba mai AK. Sai wani yaro daga baya, bayan sun zo sun ajiye mu, sai wani yaro ya zo da wata, wasu suke ce mata ko jaba ne, wata bindiga ne suna ce mata wai jaba.
Ita ma dai bindiga.
Ita ma bindiga ce, ita kuma ta fi AK. Suke dai Ita ba mai carbi ba ce ba gaskiya.
Ita kuma ba mai carbin ba ce. Na'am.
To daga nan dai muna zaune a nan, sai suke ce mana to ai ku kun zama kadara ma yanzu, duk abin da muke buƙata na ci ko na sha za su iya kawo mana. To muka ce musu mu ba abin da muke buƙata.
To abin tambaya a nan, Malam Shehu, an ce kun zama kadara.
Na'am.
An gan ku da wasu kaya ne masu kyau ko kuma wasu dukiya ne kuke tare da ita?
To, alhamdulillah.
Babu wasu wata dukiya gaskiya. Na farko dai abin da na sani, a nan gurin da suka ajiye mu, sun caje mu, an samu kuɗi a jikina 8,000 ne ko da 70 ne a lokacin. Ni dai abin da yake a jikina kenan, sai ID card ɗina da ATM ɗina guda biyu da Opay da First Bank. To nan suka kakkarɓe. To akwai, ni dai bakanike ne na farko. Akwai yanayin abin ɗina na aiki, ina da yawwa ta aiki, na yi foto da ita
irin riga wanda yanayi kusan ana gani an san
Alhamdulillah. To sai nake zargin kasi tunanin ko dan bijili abin nan ne, civil defense ne, sakamakon wannan dan jan abin nan.
Kwalar da tunda rigar shuɗiya ce haka da jar kwala.
To suka karɓi ATM din a nan ko sai wani ya zo a babur. Kawai akwai irin jakan nan da samari suke sakalawa, yana zage ta haka, sai na ga ya fito da mashin na POS.
To.
Da suka ce mana mu ba da PIN number mu.
Na shi wancan katin banki.
Na katin bankin mu dukan mu, tana yi kowa bibi ne da shi. Aka karɓa, ka ba da wannan, sannan ka ba su saving akan wayarsu. A nan sai ɗaya sai yake magana da Fulatanci, to a duba a gani nawa ne mana a ciki.
To kai kana jin Fulatanci
ne? Ina ɗan ji kaɗan kaɗan gaskiya. Shikenan suka ce wannan a duba, sai ɗaya yake ce a'a, tunda ai sun ba da PIN number, ai za mu checking balance kuma shine da ai. To daga nan dai ba a yi ba.
Ba a yi checking balance din ba.
a lokacin Yawwa, sai suka sake tafiya can, muna da yawa zaune a nan, sai aka kawo, sai suka zo da leda biba da biredin su da Coke da Fanta dai haka dai, lemo dai, har da Rufai da dai haka suka kawo mana.
dan dai Wani abinci dai.
Yawwa, da biredi suka kawo mana, suka ce mu ci. Ni dai da farko na kasa ci. To sakamakon suke cewa To barazana ta wannan, suka ce ku ci mana.
To ai da akwai tashin hankali.
To muka dan buɗe dai, kowa dai abun nan, ni dai na saka na aljihu. To wajen tafiya da mu, ana tafiya, ban san ma lokacin da ya faɗi ba. Dai muka ɗan yaga dai, muka bar biredin a gurin. To ba mu sani, to muna nan, takalma na kafa ɗaya na batta a gurin da muka zauna, gurin da za a ɗora mu a babura, da na duduwa ban ga takalmi na ba, ko ɗayan ma sai na bar shi a gurin.
Wato nan inda aka kai ku kamar shine wuri mataki na farko.
Na farko kenan.
da Akwai wuri da za a ƙara gaba da To amma dama farko da aka kama kuɗin, kun yi tafiya a ƙasa.
To da suka ɗauke A ƙasa.
To can ɗin zuwa aka yi da baburan ko kuma baburan kuka tarar a wurin?
To nan da suka kai mu, da muka yi wannan tafiya kamar ta awa 3. Suka ɗauke mu a babura. Daga nan sun muka zauna, sai suka ɗauke mu a babura, sai suka kai mu wata makaranta ta boko.
Amma kafin a ɗauke ku, wasu mutane ne daban suka zo ko kuma waɗannan mutanen ne?
Duk su ne dai. A'a, ba su ba ne ba gaskiya.
Wasu ne daban?
Yawwa, dan waɗanda suka kora mu su shida ne. Haka bibi suka samu a tsakiya haka. Yawwa, to muna tafiya da su, shine suka kai mu wannan guri dai na farko suka ajiye mu. Da suka ajiye mu nan muka yi wannan dai misalin ƙarfe 3 kuma sai suka ɗauke mu, sai muka tafi a babura, suka kai mu wata makaranta ta boko dai haka, amma ba alamar dai mutane dai a wajejen.
Da alama dai wurin ya fara zama kufai.
kamar dai sun tashi yan garin dai kenan. Ya zama kufai ko saboda warin wannan, me take da suna, wannan abu shine a cikin makarantar.
Warin mece ce?
Irin wannan abu da take makalewa a saman nan.
Mujiya?
A'a, to yan baƙaƙen abubuwan, yan tsuntsayen na haka dai.
Benu.
Yawwa, irin su, duk warin su ne a cikin makarantar a lokacin. Nan dai muka ajiye. To akwai babur guda ɗaya da ya ɗan samu matsala. To daga nan ne sai wasu suka zo haka da kayan sojoji a jikinsu su.
Kun samu ceto kenan.
To ai duk su ne, duk azalumai ne, tunda su suka ɗauke mu, su suka saye mu.
Aka siye ku kamar yaya?
Alhamdulillah, inda suka saye mu da farko, suka saye mu da suka ce miliyan 8 za su ba da. Shi wanda jagoran tafiyar na farko.
Malam Shehu, abinda ban fahimta ba, an ɗauko ku an kawo ku wani wuri, sannan kuma sai ga wasu mutane da masu kayan sojoji, sai kuma na ji ka ce an siye ku. An siye ku kamar yaya?
To su damun suna yi ne, in kuka ɗauka, in ba za ku iya ajiye mutane ba a gurin ku, za ku iya sai da su, wasu su je can, su za su, in an tashi karɓar kuɗin fansa, su za a ba kuɗin fansan nan.
Malam Shehu, aka siye ku kamar yaya? Tamkar sarar da ku ne aka yi komi?
Sarar da mu Suka yi. Wanda suka fara kama mu su ne suka sarar da mu a hannun yan uwansu.
Su ne ga masu kayan sojoji?
Su ne masu suka zo da kayan sojoji, Suka yi ba sajari da kayan sojoji.
Ba sojojin
ba sojoji ba ne. Dan da farko da muka gansu kafin su zo gurin mu, tunda dai akwai fitilu masu aske a hannunsu, suka zo suka haska mu.
Tun da dare ya riga ya fara.
tun da dare ya Fara. Sai muke ce a zuciyarmu dai, ni sai nake tunanin, to wa'annan sojoji ne suka zo kuɓutar da mu ko kuwa? Kuma sojoji ba za su zo kuɓutar da mu ba harbi ba komai ba. Kuma suna dai zaune dai haka cikin kan kujeru na makaranta, suna ta shaye-shayen su, sun sha giyar su da dai ƙwayoyi haka dai, da wani abu kamar dai suke hada da kwalbar maganin irin na yaran nan, suke hada kamar shisha. Haka suke connecting da shi dai, za ki ga kamar wuta tana fitowa daga cikin kwalbar dai haka zuwa cikin wani ɗan sirinji, suna ta sha dai haka da leta suna kyasa. Ni ban taɓa ganin irin wannan abun ba gaskiya.
Wato da komai kayan shaye-shayen su a wurin.
Komai da akwai, da ruwa dai haka na faro dai duk suka babba mu dai a nan.
Irin ruwan roba.
Ruwan roba suka babba mu. To ni dai da ruwan roba da ragowar lemo na duk na sa ɗaya a nan aljihu, ne dogayen kaya ne, na sa ɗaya nan, ɗaya nan. To ni ban san ya aka yi suka faɗi ba gaskiya. Sakamakon da suka ɗauke mu, mutanen nan suka ɗauke mu a babura.
Bayan an sare ku.
Bayan an sarar da mu kenan, aka sake tafiya da mu. To da suka tafi da mu nan, wallahi suna tafiya da mu, suna tafiya da mu akan baburan su, kuma gaskiya sababbi ne.
Sababbi.
Bindigun su sababbi ne a leda wasun su wallahi. Dan wannan wanda ya harbe mu, wallahi bai gama ɗaye mata ma leda ba.
Wanda ya harbe ku ko ya harbi tayan mota?
Ya harbi tayan motar mu. Ya harbi tayan motar mu. Dan wallahi bai gama ma ɗaye mata leda, baburan su duk sababbi ne. Daga nan suka ɗauke mu fa, dan kin ga hannayen mu ba wannan hannunsa bai fashe ba saboda riƙe ƙarfe.
Tun ba a je ko ina ba.
Tun kafin ma mu je, tun da aka ajiye mu a makarantar nan, na duba hannuna ga duk ya farfashe. Saboda in ka faɗo ma, in dai ba mutuwa kai ba, ko ya sake ɗaukaka za a yi, ko kuma wataƙila su ɗauke ka, dama sai sun gama to ka riƙe, dan ka faɗi ma wallahi tsaya za mu kuma sai mun ba ku kashi, ka riƙe.
Gara ma ka riƙe.
To ka san ka tayi faɗuwa, ka san irin faɗuwar da za ka yi, sun da ko karewa kai su ba ruwan saka za su je su aje ka, tunda ba ɗora ka za su yi ba.
To masu kallon mu, kada dai ku manta kuna kallon shirin Madubin Afirka ne, wanda a yau muke gabatar muku wannan da wannan shine shiri na farko tare da Malam Shehu Haruna, wanda ɗaya ne daga cikin wanda ya sami matsalar garkuwa, wanda kuma Allah ya kubuto da shi. Kafin shirin namu ya ci gaba, muna ɗan dawowa, a dakace mu.
Madubin Afirka.
To ma sauraro, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Madubin Afirka, wanda idan ba ku manta ba muna nan tare da Malam Shehu Haruna. Malam Shehu Haruna, tafiya ta miƙa, hannu ya farfashe, kuna kan babura wanda har ake muku barazanar fa duk wanda ya faɗo in dai ba mutuwa yayi ba sai an bi shi an ƙara mayar da shi babur ɗin nan, kuma ƙarshe ma wata duka ne zai biyo baya.
Dai suke gaya.
Me ya ci gaba da faruwa?
To mu dai abin da ya ci gaba da faruwa, suka ɗauke mu daga nan muka tafi. Tun dai muriya, tun dai muna fahimtar ma ina ake da mu, har muka zo muka kasa gane ina ne. Sakamakon muna tafiya a shigo da mu wannan ƙauyuka a wuce, duk ga 'yan garuruwa na suna ta dai harkokinsu dai haka. A shigo da mu ta cikin wannan gari, a wuce da mu dai haka, har kusan misalin ƙarfe 3 da wani abu da kusan rabi Na asuba, aka kai mu bakin wani ruwa.
na asuba.
Sai wanda ya ɗauko ni kenan, tunda akwai wani
Za ka iya gane sanin cewar ina ne inda aka kai ku?
Gaskiya ba zan iya gane.
Har yanzu ba za ka iya ganewa
Ba zan iya gane ba. Ni dai na san dai kawai dai a tsafe aka ɗauke mu kawai. Abin da zan iya tantance miki, suka yi gabas da mu.
Kawai ku dai Ana ta lintsimawa da ku Jeji.
Yawwa. Shikenan, daga wannan sai shi wanda nake bayansa kenan, sai yake ce mana to a je gidan wani haka a kirawo shi, in ko ba a same shi ba a je gidan wani ya zo ya fitar da mu kenan.
Nan ma ba nan ce makarar.
Mu ba mu san to a sakamakon Eh, ba nan ne ba. Sakamakon ina dan jin Fulatanci, sai yake cewa ya zo ya ɗauko, tunda dai jirgin sa yana bakin kwari, yana bakin gulbi kenan.
Jirgin ruwa.
Jirgin ruwa irin kwale-kwalen nan.
Kwale-kwale. Na gane.
Ban taɓa hawa kwale-kwale ba sai a lokacin gaskiya.
Wato banda tafiya da aka yi ta babur, sai kuma ƙarshe an kai ku gaɓar ruwa.
Banda wannan. Daga ƙarshe suka kai mu wannan gaɓar ruwa, aka kira shi, shi ma da ya zo da bindigarsa a baya.
Shi wanda zai haura da mu kenan.
Amma wani abu kafin mu je inda kuka haura din, akwai maganar kun ta ratsa garuruka. To wa'annan garuruwan da kuka dinga ratsawa, su ma duk kuna ganin su irin mutanen ne masu garkuwa da mutanen, ko kuma mutane ne suke harkokin
To, kin san abu ne gaskiya da daddare ne, amma mu dai tun da ga yara muna gani, za mu ga kawai babu wata kamar damuwa da su. Sakamakon tunda akwai ƙananan yara da yake irin harka dai tamu ta karkara, za ki ga yara tsibi tsibi suna ta wasanni haka.
Ku kuma dai ana ta
Mu kuma duk wanda idan mu dama ya san mu sato mu akai, kawai kama mu akai.
To mu koma wancan gaɓar ruwa.
To alhamdulillah, daga nan aka kira wannan bawan Allah ya zo, suka samu duk babura guda 10, duk suka samu abun nan fito biyu aka yi mana. Da aka ɗebi biyar aka haura da su, sai aka sake zuwa aka ɗebi biyar. Ni ina daga ƙarshe gaskiya. Daga ni shikenan an gama ɗebewa. Su wa'annan da aka ɗebe su suka haura da baburan su. Ni kuma ina daga ciki, ni ne nake kama da wannan mai jirgin da zai haura da mu. Mu biyu muke ɗora baburan akan wannan jirgi kenan. Su kuma suna zaune a gefe.
Aka kwaso ku, su kuma duk saura su ne.
Duk su ne a baburan su, goyon biyu biyu suka yi. To daga nan suka haura da mu. To ba su yi tafiyar awa 1 da mu ba nake tunani.
A kan ruwan.
Ai a kamar minti 12 zuwa minti 13 dai haka aka haure da mu ruwan.
To Malam Aminu, an haure da ku ruwa. Malam Shehu, an haure da ku ruwa. Bayan an haure ruwa, yaya rayuwa ta fara?
Alhamdulillah, daga nan suka sake ɗora mu a babura. Da suka sake ɗora mu a babura muka tafi, sai muka ɗan tarar da wani gulbi shi ma, amma shi kuma ba shi da yawa. Na dai ko sauka daga babura ba mu ba, haka suka keta da mu a guji cikin ruwan nan.
Ta cikin Ruwan.
Yauwa, muka yi wannan tafiya, suka kai mu wani gida, wasu gidaje da irin nasu dai na Fulani guda biyu.
Rigagen Fulani.
Rigagen su. To suka sauke mu a nan can, ba mu daɗe ba, ba mu yi kamar awa 1 ba dai a cikin gurin, sai ɗaya daga cikin sa ya ce da sun ɗaɗɗaure mu, sun ɗaɗɗaure mana ƙafa, sun ɗaɗɗaure mu, sun sa duk mun kwakwanta. Sai wani daga cikin su, ana ce masa Damina.
A cikinsu.
A cikin ɓarayin kenan. Sai yake cewa ya ji muna bubbuga, muna taɓa ƙyaure. Suka fito da gudu, suka zo, suna zuwa suka daki ƙyauren da ƙafa, suka yi mana attack.
Inda aka sa aka rufe.
Eh, inda aka sa da farko aka rufe mu, suka yi mana attack. Ka ce wallahi da harbe ku za mu inda muka ƙara jin wannan. Sai ɗaya daga cikin su sai yake cewa to mutanen da suke a ɗaure, ta ya za a yi su zo a ce suna ƙoƙarin buɗe ƙyaure? Yace kai dai, sai yake gawa shi wannan dama, yake ce kawai ka je ka yi zuban zuban ƙwayoyin ka sun ma yawa kenan. Yake gaya masa da Fulatanci kenan. Yake cewa Ina ɗan ji.
Kai kuma kana ɗan ji da.
Sai yake cewa ka je ka yi zuba zuban ƙwayoyin ka sun zo sun ma yawa, kana abin nan mutanen da suke to ka gansu dan da inda dai muka bar su a haka suke. Sai suka ce to, sai suka sake fito da mu daga wannan ɗakin, sai suka zo muka haɗu da su guri guda muka kwana a ɗakin, tuni ana ruwa a lokacin. Muka haɗu da su guri guda muka kwana. Da gari ya waye sai suka ce da a nan za su bar mu. To ina tunanin shi wannan mai gidan, tun da kayan su ma da rago kayan su, wai ko da ko irin balaguran nan to kuma a lokacin sai i dawo da daddare shi ma.
Shi ma.
Yawwa, sai suka sake ɗebe mu daga nan.
Shi ma ɗan bindigan ne?
To ne dai mu ba mu gan shi ba mai gidan gaskiya. Kawai sun ce mana mai gidan da ya dawo za a mai da mu wani gidan.
Na gane.
Suka sake ɗebe mu daga wannan gida, suka mai da mu yamma da gidan.
To ko dai ƙara sarar da ku aka yi?
To a ai daga nan ɗin babu nisa tsakaninmu da su, tunda duk ko tari mutum iya a wancan gidan, muna nan gidan zaka jiyo.
Na gane. Ana ji a nan.
Eh, tunda dai babu wani, tunda ba wai babur muka hau, ko a ƙasa muka ɗan gangara ko yawwa.
Gangara da ku.
To daga nan kuma muka tafi, suka je nan. To a nan ne muka yi wannan kwanakin, muka yi wannan kwanakin. Gari ya waye, suka zo suka kawo mana tuwo na gero, suka ce mu ci da miyar kuka. To tuwon dai ba zai ciwu ba mu dai kan a gurinmu a lokacin nan, saboda tuwon ba daɗi.
Irin dai su abincin su ne, ba mamaki a wurin.
Yau irin dai abincin su Ba ku saba, suke ce mana ku ba ku saba cin irin wannan abincin ba, kaza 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 dai, irin something dai irin wannan. Muka ce mu ma muna ci. Shikenan muka dan dai muka ci dai ta kawai dai ƙarfin hali dai. To a nan gata ma mu, a gata aka yi mana, mu ba mu sani ba.
O, ku wannan tuwo da aka fara kawo muku.
To, To daga wannan tuwo da aka kawo mana, ba su sake ba mu wani abincin da za mu ce mun ci ba da yawa ba. Sai hannun mu a ɗaure haka za ku zo, in aka zo za a baka shinkafa ce za a dafa muku ita, babu mai, ba gishiri, ba magi, bare yaji. Haka za a zo a baku cokali uku uku.
Uku?
Eh.
A rana ana baku kamar sau nawa?
Sau ɗaya ne. Wani sa'in ya danganta, wani sa'in su baku da safe, wani sa'in su baku da rana, ko da irin Misalin ƙarfe 2 ko 3 dai haka.
A sanda dai suka yi ra'ayi.
Eh, ko in aka baku kamar wannan lokacin, to kashe gari ma sai kamar wannan lokacin za a baku. Wani sa'in kuma sai su baku da daddare, kamar irin misalin ƙarfe 7 ko zuwa 8 haka na dare kenan, sannan sai su kuma baku. Kuma ruwa roba goran nan ita ce za a baka haka, za ka buɗe baki kai makwarwa uku. In kai uku kuma shikenan.
Sai ka ba wa ɗan uwanka shi ma ya kurɓa.
Ai su za su baka. Ai sakamakon to ta wannan hannu za ka baka da hannun da za ka iya riƙewa. Su za su zo su ɗaga ma su baka haka. In kai uku sai a ba ɗan uwanka shi ma ya haka, duk kowa dai haka.
Malam Shehu Haruna, aƙalla kwanan ku nawa?
To za mu kamar kwana 50 da wani abu da yawa.
50. A taƙaice, yaya rayuwar wurin nan take?
Babu daɗi.
Wani irin rashin daɗi?
Gaskiya ni dai na tsinci kaina a lokacin nan da cinnakan gurin na ya ce zan kwanda kunama ta harbe ni.
Ban gane ba.
Sabida cinnakan gurin inda kika san tururuwa haka yake. Shi kuma ita kunama tana da wani abu guda ɗaya, in ba Allah ya sa, ya danganta da irin yanayin jininka.
Eh, ba wani nan da nan in ta cije shi sai ta faɗi.
Wani ta harbe za ki ga zai ta iya yin kwana 2 ma bata sauka ba.
Sosai.
Amma in Allah ya taimake ka kai addu'a ka tofa a gurin, to sai ta sauka. Shi ko cinnaka zai iya cizon ka sai kwana 3 ma ga ƙaiƙayi ga zafi, babu kuma halin da zaka iya sosa.
Amma shi cinnaka Wato shi amma irin nasa gara kunama.
Ni a waje na kenan. Saboda da kunaman nan ta tayi harbi na a wuya ta harban.
Subhanallahi. A wurin?
A daren kenan, kai a kwana na biyu kenan.
Ba an ka samu irin yar allura an maka ko an baka wani magani?
To ina zaka ga abinci ba baka ci ba, bare allura bare magani.
Da akwai macizai a wurin?
Eh, mu dai ba mu gansu ba.
Ba ku taɓa samun wannan matsalar ba.
Ba mu taɓa samu amma dai kunama dai da sauran ƙwari dai haka dai gaskiya akwai su.
Shin kun samu matsalar irin azabtarwa, duka ko wani abu makamancin haka daga hannun
Ba su dake mu ba. Amma da farko bayan mun ɗaure, an ɗaɗɗaure mu, an sa mana sarƙa a ƙafa, an ɗaɗɗaure mana fuska, fuskokinmu ma a ɗaure.
Ba kwa ganin?
Dan yanzu zaki ga wani sa'in idanuwa na kamar ina dan wani yanayin haka, to amma ban san ina yi ba fa, amma ana ce mun idanuwa na ina dan rurrufe ido haka.
Eh, to ai sabida wancan lokacin kwa kwashe kwanaki barkatai.
Eh, to zaki ga yanzu wasu sun ce wa ina ko ba ma magana nake ba haka, ko in zan ansa waya ko wani abu haka, an ce wa ina dan kikkifta ido haka, to amma ni ban san gaskiya ina yi ba.
Wannan abin ɗaurin, yaya matsalar a ce lafiyar kwakwalwarka a wurin ko wani abu makamancin haka?
To mu dai a gurin ba mu kuma Allah ya taimake mu dai ba wanda Allah ya jarabce shi da wata larura ko zazzaɓi ko baya ko cikin ka ya juya ko makamancin wani abu. Gaskiya babu, ni dai babu abin da ya faru da ni. To sai in suka so fira da mu, za su zo mu zauna mu ika ba su labarin Kano.
Sai a dinga kukkunce ku, sai a kukkunce ku a ɗauran.
Dan Muna dai a hakan da yi, dan akwai wanda ice mana shi ya zauna a Rijiyar Zaki kusan shekararsa 3 ne. In yana baki labarin irin wajejen nan IBB zuwa Sabon Gari zuwa Kwari, sai ki tunanin dan cikin garin nan ne.
To Malam Shehu, mu je ga maganar fitowa. Ta ya aka yi kuka fito?
To mu dai farko satinmu 3 kenan a gurin, sai suka zo suka ce a ba da lambar waya.
Masu kallon mu, ina ganin bari mu datse shirin na wannan mako a nan wurin, amma kada ku je ko ina, ku tara da mu zuwa mako mai zuwa domin ci gaba da tattaunawa da Malam Shehu Haruna. Mun kawo gaba domin jin an fara neman lambar waya ta inda za a fara neman 'yan uwansu domin kubutarwa da su daga wannan wuri. To me ya faru? Shin 'yan uwan nasu sun zo da wuri ko kuma an samu ɓata lokaci? Bayan fitowarsu daga wannan wuri, yaya rayuwa ta kasance da su Malam Haruna Shehu? Duk wayannan tarin tambayoyin ku tara da mu a mako mai zuwa domin jin yadda ta kasance. Ni dai sunana Halimatu Abdullahi. Malam Shehu, sai ka yi sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum yan uwa musulmi, kowa da kowa ne masa fatan alkhairi.